Wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna roƙon Allah ya saka malam da alkhairi. Na saurari wannan muhadara wanda akwai buƙatar kowa ya koma gida ya sake ji, ya bibiya abin da aka karantar. Roƙonmu shine Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Duka a ciki kusan malama ya zai bayani. Abin da nake so in cire abu ɗaya ne saboda lokaci, shine matsala ta wannan sulhu da ake da 'yan ta'adda. Ta'addanci tun daga farkon duniya ake yin shi, kuma ba za a daina ba har ƙarshen duniya. Yana da kyau kowa ya san wannan, domin nassin Alƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu labarin cewa daga cikin abin da mala'iku suka ce wa Allah: ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Kenan zubar da jini shine abin da suka yi ishara a kansa. So da ka zubar da jini abu ne wanda ko ina duniya sai ka samu ainihin ta'addanci. Kuma kamar yadda malai ya bayani, ita gafara ta Ubangiji ba a shiga tsakanin Allah da bawa, duk girman laifin da bawa yake wa Allah. Rahaman nan ta Allah ce, bayin nan nawa ne? Na Allah ne. A kwanakin nan za ku gana ta tattaunawa akan ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar nan, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda suka sadaukar, ko kace suka shiga haɗari, suka ɗau rayuwarsu suka sa cikin haɗari, suka shiga daji suka tattauna da su Bello Turji don a samu maslaha. Ana ganewa ko? Wanda ya wannan aikin shine Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Ba shi ya fara ba, akwai Dr. Ahmad Abubakar Gumi wanda yake bibiyan waɗannan ɓarayin daji ko 'yan ta'adda wajen ganin ya dawo da su kan hanya. Daga cikin aikin da Dr. Ahmad ya yi, ya tsaya ana ta kafa musu makarantu. Idan ka bibiyi, malamai sun yi bayani akan dalilan da yake kawo kashe-kashe. Na farko shine aljahalu. Farkon bala'i shine jahilci. Jahilta waye Allah, jahilta menene musulunci, jahilta meye haƙƙi. Jahilci shine farko. To mutumin da yake ƙauye ya fi kowa zama cikin jahilci in dai bai samu dama an koyar da shi ba. Allah ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan. Abinda muke faɗa wa mutane shine, da ni ma ina da fahimtar a yi yaƙi kaɗai da 'yan ta'addan nan. Yau yaƙin nan bana shekara 12 kenan. Wannan yana ɗan shigo mana ko za a ɗan kashe mana. Bana shekara 12 ana wannan fitina ta daji. Don Allah, akwai alamun fitina za ta ƙare tsakaninku da Allah, ko ta alama da ta nuna an kusa kawo ƙarshen abu? Boko Haram tun lokacin Umaru Musa, sai ga wannan bandit. Idan kai kana ganin yaƙin za a yi, fahimtar ka daidai ce, ba a ce ka yi kuskure ba. Idan wani yana ganin sulhu za a yi, fahimtarsa daidai ce, ba a ce ya yi kuskure ba, domin kowane ɗaya daga cikin biyun musulunci ya zo da shi. Akwai yaƙi a musulunci da ta'addanci, sannan akwai kuma sulhu da ainihin ta'addancin, hada ma dai kafirai. Nassin Qur'ani ya tabbatar da ana sulhu da wa? Da kafirai wanda suke ba ma sa musuluncin. So abin da muke tausaya, ko nikan ce ina tausaya ma mutumin da zai zo ya yi ta magana akan abin da baya da ilimi akai, cewa malaman nan kuɗi aka ba su. Wai su malamai ba dama su tashi za su yi wani abun alkhairi sai an jingina cewa kuɗi aka ba su. Wannan magana da kake faɗa za ka maimaita ta a gaban Allah. Babu wani kuɗin da aka ba malamai kamar yadda kake faɗa. Daga cikin waɗanda Allah ya musu wara'u akwai shi Dr. Ahmad ɗan gidan Abubakar Gumi, Allah ya saka masa da alkhairi. Yana daga cikin masu taka tsantsan akan dukiya, akan kuɗi ko akan duniya. Mutane sun zarge shi cewa kuɗi aka bashi. Yau kuma an samu ƙoƙarin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wasu sun ce kuɗi aka bashi. Ni tambaya da nake ga waɗanda ba su yarda da ayi sulhun nan ba, me kake ganin za a yi? Yaƙi? Waye zai yaƙin? Sojoji? Da wa za su yi yaƙin? Yaran mutane ake ɗiba, yaran sojoji waɗanda iyayensu talakawa ne, a kai su daji a ce 'yan ta'adda sun musu ambush sun kashe su. Da yawan wannan abun ƙarya ce.
Idan aka ce za a buɗe magana, ba za ta yi daɗi ba. Ƙarya ce. Ni da nake magana da ku a yanzu, ba zan ƙyale yaro ya je shiga soja ba. Dalili, abin wani abu ya shiga cikin shi daban, ko dai ya kashe da zalunci ko a kashe shi da me? Da zalunci. Saboda an siyasantar da wannan abin da ake yi. Na yi huɗuba ya kai karo 10, a tasayyusu bidima'i shu'ubi, siyasantar da mai jinanan bayan Allah. Idan fitina ta faru a ƙasa, akwai waɗanda suke maida ta hanyar cin abinci. Wannan Boko Haram akwai masu azurta da shi. Wannan yaƙin na 'yan bindiga akwai masu azurta da shi. Muna ganewa? Akwai waɗanda suke ci suna sha da wannan. To duk yadda za ka yi ka kashe wutar, sai sun rura ta. Kuma suna da jari, kuma suna zuba jari ne. Su ne na yi wannan tambayar, har yau ba a bani amsa ba. Na ce Bafulatanin daji a ina ne ya waye da zai je wata ƙasa ya siyo bindiga? Wa yake kawo musu bindiga? Tambaya ce na yi. Abin da muka sani a hannun Bafulatani shine sanda, kamar yadda Annabi Musa yana da sanda, hiya asaya atawakkau alaiha, sanda ta ce ina dogara a kanta, wa ahushu biha ala ghanami, ina kakkaɓo wa dabbobi na ganye suna ci, wali fiha ma'aribu ukhra, tana kuma da wani amfani na daban, ta yiwu idan an kawo min hari in kare kaina. Duk makiyayi, Annabi Musa makiyayi ne, manzon mu Annabi Muhammad makiyayi ne. Su duk makiyayi abin da aka san shi da shi sanda. Idan makiyayi ya aje sanda ya ɗau AK-47, yanzu an shiga wani abu daban, yanzu ya koma ɗan ta'adda, bai zama makiyayi ba. Tambaya nake yi, wane ne yake kawo wa waɗannan Fulanin daji bindiga? Da yawa cikin ku nan kun saurari wata fira da aka yi tsakanin wani yaro matashin soja da shi da wani ɗan bindiga suna waya, bai san yana recording ba. Ɗan bindiga yake cewa manyanku, wai ɗan bindiga yake zargin sojoji, manyanku suke ba mu bindiga muna biyan 700,000 a wata, a shekara, ya a wata guda. Jama'a, muna gane wannan? Yanzu wannan magana bai dace a bibiye ta ba? Idan fa aka yi daga-daga na ƙurya me na ƙurya kasha kashi. Wannan maganar da kake ga duk inda kaga fitina ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, akwai manya-manyan hannaye a cikinta. Sai wasu daga cikin malamai suka duba suka ga kullum sai an kashe mutum 30, 40, 10, 5, ba haka ba ne? Sai suka ce hanyar da ya dace, in zai yiwu a yi sulhu, ko da ba a iya ƙara matsalar ba, a rage zubar da jinin. Sai wasu su koma gefe guda su ce ba haka ba. Kai da ka ce ba za a yi sulhun ba, me kake gani a matsayin mafita? Kawo taka mafitar. Da yawan mutane muna tattauna da ku a Facebook, na san yanzu haka kuna ji na. Duk wanda yake ganin sulhun ba mafita ba ce, maimakon ya zagi wanda ya ce a yi sulhun, a'a, kai kuma ka kawo mafitar. Me za a yi? A'a, ba za mu ce mishi babu ba, amma me yake ganin za a yi? Abin da kake so a yin fa ana kan yi ne, ya gagara ne shekara 12. Yaƙi kake so a yi, ko ba haka ba ne? Yaƙin da kake so a yi dama ba a yi ne? Ana kan yaƙin ai, yaƙin gagara yayi. So nawa aka kashe Bello Turji? So nawa za a ce mana an kashe Bello Turji? Daga cikin wani ɗan bakwalo ko ɗan wane ne kwanan nan, shi Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ya ce ya gan shi, da aka ce an kashe shi tun wata 7, ya gan shi da idonsa, ba a kashe shi ba. So nawa ake ce mana an kashe Dogo Gide, sai daga baya Dogo Gide ya dawo da rai. Nawa aka yi? Jama'a, muna ganewa? A yaƙin Boko Haram an kashe gwarazan sojojin Najeriya masu kishin ƙasa, waɗanda suka tashi tsaye su kawo ƙarshen Boko Haram. Sai a yi wasu hanyoyi sai a ce wai an kashe su ko an mun dai san yadda abin yake. Idan fitina ta zo, ana bin hanyoyin shari'a ne a yi maganin fitina, maimakon ka zage ni in zage ka. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce daga cikin alamomin tashin alkiyama, wa yakthurul haraj, za a samu yawan alharaj. Sahabbai suka tambayi Annabi, wa mal haraj ya Rasulullah, menene alharaj? Annabi ya ce alqatlul qatl.
Kashe-kashe marasa kan gado, faɗan daba, wannan ya daɓa ma wannan wuƙa, wannan ya daɓa ma wannan adda, wannan ya sara wannan, wannan ya buge wannan, ya ƙwace waya, wancan ya harba wancan. Ƙarshen duniya idan ya zo, Annabi ya ce za a samu kashe-kashe babu kan gado, har mutum ya kashe bai san dalilin da ya kashe ba, shi ma wanda aka kashen bai san me yasa aka kashe shi ba. Don Allah, ba zo lokacin nan ba? Annabi zai faɗi magana ta zama ba haka ba? Annabi ya ce idan ƙarshen duniya ya zo, kai cewa ya ma ba taɓa samun wata rana ba face gobe, ranar da za ta zo gobe ta fi ta yau sharri. Gobe sai ta fi yanzu yau, gobe sai ta fi yau sharri, jibi sai ta fi gobe sharri, har alƙiyama tsaya. Wa ya faɗi wannan magana? Annabi Muhammad. Wannan magana dole haka za ta faru, haka za ta faru. Jama'a, muna gane wannan? So mu riƙa fahimta abubuwa da yawa. In na ga 'yan uwa a Facebook ko a wata kafar sadarwa suna zage-zage 'yan ta'adda kaza, waɗannan mutanen daji Fulanin nan, duk da ba duka ƙabilar Fulani ba ne, a cikin Fulanin ma bai kai kaso 10% ba, wasu tsiraru ne cikin Fulani, amma kuma babu ƙabilar da babu. Kwanan nan an kama masu kashe mutane, 'yan bandit, wasu ƙabilu ne daban, ba ƙabilar da babu, amma Fulanin sun fi yin ƙauran suna. Jama'a, muna ganewa? So abin da muke so kowa ya fahimta shine wannan kashe-kashen da ake yi, farko abin da ya assasa shi shine jahilci. An yi amfani da mutanen nan, jahilai ne, ba su da ilimin addini, ba ilimin zamani, ba ilimin rayuwa, aka ɗauki bindiga aka ba su, suna ta kashe mutane ba ƙaƙƙautawa. Maimakon zage-zage, ka je ka faɗi gaban Allah, ka roƙi Allah ya zaunar da ƙasar ka lafiya. Wanda ya yi wannan ya fi mana amfani. Ka yi azumi, ƙarshen azumi ka roƙi Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Ka yi sadaka, bayan sadaka ka roƙi Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Jami'an tsaronmu, sojoji ne, 'yan sanda ne, da DSS ne, ka duka jami'an tsaronmu Allah ya taimake su. Kai musu addu'a Allah ya taimake su. Wanda ya haka ya fi yin amfani. Amma fa mu sani akwai maƙiyan Najeriya a cikin Najeriya, akwai maƙiyan Najeriya a me? A wajen Najeriya. Kuma ba za su yi bacci ba, tun 1960 suke son Najeriya ta rushe. Idan yau sun bullo mana nan, mun tsallake, gobe sai su yi sabon me? Sabon tarko. Har yanzu ba mu gane wannan tarko ne ake mana ba. An yi mana tarkon faɗan Maitatsine, an yi mana tarkon faɗan ƙabilanci, an yi mana tarkon faɗan addini, abubuwa daban-daban. Don haka malaman da suka shiga daji cewa a je a yi sulhu da 'yan bindiga, mu mun kyautata musu zato, muna ganin sun yi don Allah ne. Idan muka ce ba don Allah suka yi ba, mu da dalili. Muna kyautata musu zato, Allah ka sa sulhun ya yi nasara, kamar yadda aka yi a Birnin Gwari, aka yi irin wannan sulhu, kuma har yanzu wurin ya zauna lafiya gwargwado gwargwado. Ana ganewa? So muna fatan Allah ya sa abin ya zama alkhairi. Wannan fitina da muke fama da ita a arewacin Najeriya, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Katsina da sauran wurare, ya Allah, ba mu da tsimi, ba mu da dubara sai a wajenka ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka kawo mana mafita. Mu daina tsayawa muna zargin juna, mu yi abin da ya dace. Sannan ba kowace magana ake fitowa a faɗa ba. A yanzu da nake zaune a gabanku, akwai magana da yawa tare da ni, amma ina son kar ta tafi nesa. Wani abin ba za ka iya faɗi ba, dan ba komai kake furtawa ba. Jama'a, muna gane wannan? Akwai waɗanda suke da masaniya akan matsalar tsaro, akwai wanda ba su da masaniya. Idan ba ka da masaniya, ka ja bakinka ka yi me? Ka yi shiru. Ka ja bakinka ka yi shiru, ka roƙi Allah ya kawo mana me? Zaman lafiya. Zargin wani mutum ko wani babba a ƙasa cewa shi ke ɗaukan nauyin 'yan ta'adda, ka sani a duk lokacin da za ka yi zargi ana buƙatar dalili ƙata'i, dalilin da babu shakka, don ba a zargi a musulunci ba tare da hujja ba. Muna gane wannan?
Ba na zuwa ko in zargi wane ko in zargi wane kawai dan haka ina so in zargai. A'a, menene dalili na qati'i? Malam dai yayi tanawulin wannan cikin karatunsa. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Waɗannan 'yan bindiga, idan masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su. Waɗannan 'yan ta'adda, idan suna da rabon shiriya, Allah ka shiryar da su. Idan ba su da rabon shiriya, Allah ka yi mana maganin su. Duk wanda yake da hannu a wurin zubar da jinin al'ummanmu, mun san shi ko ba mu san shi ba, ya Allah kai ka san shi, Allah kai mana maganinsa. Wannan ƙasa tamu Najeriya, ba mu da ƙasar da ta fita, ita ce ƙasarmu, nan aka haife mu, nan muka sani. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Shugabannin wannan ƙasa, muna roƙon Allah ya ba su ikon murƙushe duk wata matsala ta ƙasar. Shine fatanmu da su, Allah ya ba su nasara. Ba za mu ce Allah ya tsine wa shugaba ba, tunda ba daidai ba ne. Shugabannin ƙasar, Allah ka ba su ikon murƙushe kowace irin fitina da kowace irin damuwa. Allah ka kawo wa ƙasar zaman lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.